العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya ta Juma'a, wanda yau mun zauna majalisi na uku a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ka yi mana dacewa da niyoyi kyawawa a cikin dukkan ayyukanmu da kuma mutaba'a da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, muna cikin Suratu Ghafir, inda jiya muka yi matsaya a ƙarshen aya ta 64, wanda yau insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 65. Ayar da muka karanta ta tunatar da mu yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da ƙasa, muna yawo a kanta, mu yi gine-gine a kanta, mu yi shifke-shifke a kanta ba tare da ta yi mana tutsu ko gardama ba. Sannan ya tunatar da mu irin yadda ya yi mana baiwa da sama, ya girka mana ita ba tare da gwafa ba, ba tare da wani turke ko ginshiki da ya tokare ta ba, tana tsaye ne da ikon kun fayakunu. Ga ta nan tun da muka zo duniya ba mu ji wani tsohon kakanmu da ya ce su a lokacinsu sama ta ɓaci sai da aka gyara ba. Wannan kaga aikin Allah kenan. Ya tunatar da mu kuma halittarmu, ya ce shi ya halicce mu da kyakkyawar sura, wanda a cikin halittu duka babu halittar da ta samu sura mai kyau kamar surar ɗan Adam. Allah ya halicce mu, ya kyautata suranmu, sannan ya arzuta mu da daɗaɗen abinci, da daɗaɗen tufafi, da daɗaɗen guraren kwanciya, da daɗaɗen ababen da duk za mu taɓa muna da yanda za mu yi mu taɓa mai daɗi, mu ci mai daɗi, mu sha mai daɗi. Wannan duka baiwa ce da Allah ya yi wa ɗan Adam kawai. Ɗan Adam ne ya samu irin wa'yannan baiwa. To me yasa Allah ya ce ya yi mana irin waɗannan, ya halicce mu, ya yi mana su ne, ya halicce mu, ya kawo mu duniya don mu bauta masa? Ba wai haka kawai don mu zo mu yi amfani da hankalin da ya ba mu, mu yi amfani da surar jikin da ya ba mu kawai mu yi ta shaƙatawa a duniya. A'a, ya yi mana waɗannan ne don mu zo mu ji daɗin bauta masa, kamar yadda ya ce wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ya ce ban halicci aljani ko mutum ba sai don ya zo ya bauta mini. Idan da ba bautar Allah za a yi ba, da ba za a yi halittar ba ma. To amma ya yi mu ne don mu bauta masa. To a ciki kuma saboda ya san akwai waɗanda ba za su bauta masa ɗin ba, sai ya yi musu gidansu na musamman, shine jahannama. Akwai kuma wanda za su amsa kira su bauta masa, shi yasa sai ya yi musu gidansu na musamman, shine gidan aljanna. Allah ka sa mu ne a ciki. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan da ya gama ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Ubangijinku mai wannan aikin. Don haka Fatabarakallah, albarkatun Allah sun yawaita, rabbil alamina, ubangijin talikai. Wannan tunatarwa ta zo a cikin Suratul Baqara, inda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ibudu rabbakum. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ibudu rabbakum, jazakallahu khairan. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah. Waye Allah da za mu bauta masa? Waye Ubangijin da za mu bauta masa? Yawanci idan zai ja hankalin mutane sai ya amfani da rabbu. Ibudu rabbakum, bai ce ibudullaha ba a nan, sai ce ibudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda yake renonku. Idan har akwai wanda ta rene ka, ta riƙe ka, ta kyautata ma rayuwarka, in mata suka taho ita za ka fara gani. Ga mama na can har da uwata a cikinsu. Ba za ka ga kowa ba sai ka ga mamarka tukunna, don ita ta rene ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kuma mazaje suka taho, wanda za ka fara gani, babana ma yana ciki, babana. Kuma duk munin baban yaro fa in ya rugo da gudu babansa zai tare. Kai kuma ka ƙari karkata hularka da kwaskwarimarka, ba ruwansa da kai wallahi, don ba kai ka rene shi ba. To ashe ya kamata mu ma mu bar gunki, mu bar duk wata halitta, ga wanda ya rene mu Allah. Shi ya kamata mu bautawa, shi ya kamata mu tinkara. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa yake amfani da rabbu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, Ubangijinku wanda ya halicce ku. Kaga ashe mai renonka babanka ba ma halittar ka yayi ba, mai renonka mahaifiyarka ba ma halittar ka ta yi ba, amma kana son ta, kana son sa. To yaya Allah da shi yake renon mamarka, shi yake renon babanka, kuma shi ya halicce ka, shi ya halicci babanka, shi ya halicci mamarka, ya kamata ya ce maka kayi kaki? Shi fa mahaliccinka ne, ba renon kaɗai ba. Allazi khalaqakum. Sannan kuma duk kowa Allah ne ya halicce shi. Wallazina min qablikum, har ma waɗanda suka zo kafin ku, baban babanka, baban baban babanka, baban kakanka, baban kakan kakanka, kakan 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 kakanka, duk har ka je ka dire har ka iso Annabi Adam, Allah ne ya halicce su. Shine wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Idan har kuka tsaya, kuka tsaya, kuka tsare dokar Allah, in ya ce ku bari, ku bari, in ya ce ku yi, ku yi, ga yanda za ku bauta mini, ku karanta, ku bauta wa Allah yanda ya ce a bauta masa. Ba wai haka kawai an ce ai sallah ka kama sallah ba, an ce ai sallah ki kama sallah kawai, an ce ai azumi ka yi ta yi, hajji za a je kawai in ka samu kuɗi ka hau jirgi ku tafi aikin hajji kawai, in ka ga an yi nan kai ma ka bi, in an yi nan ka bi. A'a, ka karanta ka ji ya Allah ya ce a yi ibadar. Don haka la'allakum, don tattakuna, ku zama masu takawa, ku zama ba wanda ya kai ku daraja a gun Allah. Don mai takawa ya fi kowa daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. In kana so ka ɗara kowa daraja, ka dage ibada, ka dage bautar Allah, kamar yadda kake dagewa in kana so ka fi kowa kuɗi. Ko? Sai ka dage nema, sai ka fi kowa daraja. In an hango ka, ai Alhaji wane ne. Ko? To in kana so ka fi kowa daraja gun Allah, dage bautar Allah. In kina so ki fi kowa daraja, dage ki tsaya ki bauta wa Allah, ki ji tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa a gun Allah, wanda ya tsara kowa takawa. Allazi ja'ala lakumul arda, shine wanda ya sanya muku ƙasa firashan, shimfiɗa, was sama'a bina'an, sama kuma ginanna, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar muku ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati, ya fitar muku da nau'in tsirrai kala-kala, ɗiyan itatuwa, ɗiyan ainihin ciyayi nau'i-nau'i. Wata ciyawar a ce shinkafa, wata ciyawar a ce acca, wata ciyawar a ce alkama, wata ciyawar a ce riɗi, ga sunan, wata dawa, wata masara, wata kuma a ce mata yaɗo ne, gashi nan a ce wake, da abin da ya kama da haka. Allah ne ya yi muku wannan don ku ji daɗin rayuwa, ku bauta masa. Wa razaqa ko wa rizqan lakum. Wannan duka arzikin fa don ku yayi. Rizqan, Arziki ne lakum, don ku. Mala'iku ba sa ci. Mutane ne aka yi wa kawai. Mala'iku gashi dai sun fi kowa bautar Allah, amma su ba a yi musu bakin cin abinci ba. Su bakin abincinsu kawai zikirin Allah. Zikirin Allah shine abincinsu. Yanda in ka ji yunwa za ka so abinci, to su damuwarsu a ce ba su yi zikiri ba. Kai kuma damuwarka yunwa, damuwarka kishirwa. Gashi ƙarfe 5 ka ci abinci, abin nan ƙarfe 4:30 ka daina cin abinci, amma kafin 6:30 ka masu. Eh, ai wallahi kai bana yau na ji jiki, kai yau. To shi baya ma ci kwata-kwata, aikinsa addini kawai, mala'ika. To wannan arzikin falakum, naku ne, fala taj'alu lillahi andada. To wallahi ku daina yi wa Allah kishiya. Waɗanda ba su yi wannan abun ba, ku kama su kuna bauta musu. Ka tinkari wanda bai yi wannan aikin ba, ka ce wai shi zai ma arziki, shi zai hana kaza, shi zai kawo ma kaza. Ga wanda Allah ne tabaraka wa ta'ala yi dukkan wayannan kuma don ku. In ka ga baka da shi, ka nema a gunsa, Allah ɗin zai baka. Shi yasa ya ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kada ku kuskura ku yi wa Allah kishiya alhali kun sani, sai in baka sani ba cikin kuskure. Allah ka kare mu da yin kuskure ma a cikin shirka. Shirka a kuskure ma haɗari ce. Domin menene nace shirka a kuskure haɗari ne? Ai ya kamata ka yi ilimin shirka don ka santa, ka yi ilimin tauhidi don ka san shi, domin waɗannan su ne abubuwa guda biyu muhimmai wanda a ayar da za mu karanta nan gaba za a haɗa maka su su biyu. Ga shirka an hana, ga kuma tauhidi an baka umarni. Domin abu biyun nan, guda biyun nan, in ka kiyaye su, to ka zama ɗan aljanna. Na san kwanan kowa so yake a ce ɗan aljanna. To waɗannan su ne maganin shiga aljanna, maganin kariya daga jahannama. Allah ka kare mu. Wa ƙala ta'ala, shine Allah ta'ala a nan sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Fatabarakallahu rabbul alamina. Albarkatu na Allah sun yawaita, wanda shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Talikan mutane, talikan aljanu, talikan dabbobi, talikan mala'iku, talikan komi da kowa, in dai ba Allah ba, to taliki ne. To Allah shine Ubangijinmu gaba ɗaya. Waye? Huwal hayyu, shine rayayye. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Fad'uhu, ku bauta masa. Mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addini domin sa. Kada ka kuskura ka yi ibadarka don wani. Komi za ka yi, ka yi don Allah. In ka kuskura ka yi ibada dukkanta, in dai ba don Allah ka yi ba, wallahi ba ruwan Allah da ita, ba za a rubuta ba ma balle ka tar da ladan. Wannan abun da ka yi don shi kawai iya ladanka kenan. In don kuɗi ka yi, ladanka kenan. In don wani mukami ka yi, ladanka kenan. In don yabo ka yi, ladanka kenan. In don kar a ce ba na yi ka yi, to iyakaci abun da ka samu kenan. Don haka mu bauta wa Allah mukhlisina lahu dina, ay muwahhidina lahu, wato muqirrina. Muna masu kaɗaita Allah da ibadarmu, muna masu tabbatar da ibadarmu ga Allah, bi annahu la ilaha illallah. Mu tabbatar da cewa ba wani abun bauta da gaskiya illallahu, sai Allah, shine ma'ana illa huwa. Sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamina, ubangijin talikai. Kaji yanda Allah ya tsara magana. Akwai hadisin da Muslim ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito shi, Nisa'i ya ruwaito shi, wanda suka ce Abu Abdullahi, Abdullahi dan Zubairu, ya kasance yana faɗin waɗannan kalmomi fi duburi kulli salatin, a gurbin kowace sallah ta farilla. In ya gama sallar asuba, Yana karanta su. In yayi sallar azahar ya sallame, yana karanta su. In ya gama la'asar yana karanta su. Haka magariba, haka isha'i. Ga kalmomin wanda yakan ce: La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ddin walau karihal kafirun. Sai aka ce masa, me yasa kake yawan faɗin waɗannan kalmomi? Qala, sai ya ce, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya kasance yuhallilu bihinna dubura kulli salati, yana yin hailala da su bayan kowace sallah ta farilla. Kaga daɗin sahabi kenan. Shi kana tinkararsa in yana abu ya ce ma, a'a, na ji manzon Allah yana yi. Shi kenan fa an tsira. Mu kuma kawai in muka ji bidi'a sai mu kama, sai mu yi tai, mu yi tai, a ritsa mutum ya kasa kai bango. Eh? To ina ka samu wannan addu'ar? A ni dai an bani ne. Ko kuma wani littafi ne na 'yan kasuwa kawai ya gani a kasuwa, fa'idar kaza, falalar kaza, falalar kaza. Mutum ya buga ɗan littafinsa kawai ya zo don ya yi talla, kuma ya san abin da mutane suke so. In kana son kasuwa ta tsaya ma, ka karanta kaza da kaza da kaza, in rashin lafiya kaza da kaza, in kaza, kaza da kaza, kuma duk ba asali. Ba wani asali wanda za a ce hadisi ne ko kuma aya. Amma idan aka zo aka faɗi falalolin, daga ka gani za ka saya da wuri, kaga shi ya warke.
Shi ne ma kasuwa ta fara saya mawa.
Eh, to shi yasa yawanci mutane sun fi son inda sauƙi yake. Da kaga idan mutum yana so kawai a ce ya malam, akwai wani littafi da aka yi, akwai addu'ar ɗaurin aure, Akwai addu'ar raɗa suna, akwai karatun yanka, akwai karatun shiga banɗaki, akwai niyyar alwala, akwai niyyar sallah, akwai niyyar wankan janaba.
Yana nan.
Sunan littafin Majmu'un Niyyati. Duk wata niyya akwai ta. Gaba ɗaya aka lissafa maka abubuwan da in ka san su kawai kai malami ne. Sai ka ɗauki wannan littafin kawai sai ka koma lungunku, shi kenan. Eh, kai ka iya yanka, ka iya komi. In mutum suna zai a gidansa ma dole sai an jira ka ko ka yi tafiya, sai ka dawo ka yi musu yanka. Da fa akuya sai ta mutu a gida, mace tana nan wai ba za ta yanka ba.
Eh, to ai.
Kaza sai ta mutu wallahi, mace musulma tana nan wai ba za a yanka ba.
Sai tana goye da yaro.
To don Allah daga yau in kin tashi kawai, in mai gida ya kawo kaji, in ya tafi masallaci kafin ya dawo ya tarar kawai kina ta gyara, ki yanka. Ke musulma ce, waye ya ce haramun ne ki yanka? Ke arniya ce? Bismillahi ne fa. Ba wani karatu dogo, in kin ce bismillahi a matsayinki na musulma, kika yanke maƙogoron da wadajaini, shi kenan jini ya zuba, ya halatta kowa zai ci. Ba sai kin goyi yaro namiji ba. Kai, wannan bidi'a da yawa take. Wai sai wance don Allah zai mutu, to ya za mu yi? Yawwa, alto zo, sai a kirawo alto, wai sai ya dafa hannunta, tunda alto bai da ƙarfin yanka, wai sai ya dafa hannunta shi namiji. Sannan sai ita tana dirzawa, alto yana riƙe da hannun, sannan wai zai halatta. Wannan jahilcin mun wuce shi yanzu. Ki yanka kawai, ko akuya ce yanka ta, za mu ci. Ya halatta, kina musulma, ki yi bismillah ki yanka. Wa ya hana ku ku ci abin da aka ambaci sunan Allah aka yanka? Babu. Wannan duka abubuwa ne da yawa wallahi, mutum ya dawo ga ƙaton ragonsa ya mutu ya turke shi. Ya aka yi? Ya ce wallahi mun aika nan unguwar duk ba mu samu dotti'en ngala ɗon wallahi. Min lili har fattude Haruna en wallahi wala. Gorjo en ɓen ɓe fuu ɓe ngurtodake. Ngoran ɗon yam jawdi am saɗi.
Ai kano ɓe jaɓani to.
Eh? Ki yanka, wannan asarar har yaushe? To Allah tabaraka wa ta'ala Yana son duk abin da za ka yi a samu ka san inda ka dogara. Allah ne ya ce. Me yasa kake kaza? Manzon Allah ne ya ce. Shi kenan fa ka tsira. Wannan shine abin da ake cewa sunna, abin da ake so mu gane, abin da ake so mu fahimta. Kar mu tsaya kawai muna biya wa waɗanda suke neman girma. Kamar unguwan nan duka, in dai har mutum ya zama shine liman a nan, to ranar lahiya ba mai taɓa ragonsa sai na je.
Kuma kowa zai bari.
Eh, in bi gidan nan in yanka, in shiga gidan wani, duk ana nan ana jira har azahar, ni kuma ina yanka.
Eh.
Amma fa kowa wuyan nawa ne.
Amma ai ko baka yi layya ba.
Eh, kowa zai kawo mun wuya. Don Allah ya za a yi in karantar da mutane in ce kowa ya yanka?
Wallahi.
Shi yasa ba sa son faɗa muku gaskiya kawai. In suna aka yi sai in shi ne wai zai yanka. Ka yanka kayanka kawai, lahiyarka so ake ka yanka da kanka. Ragon sunan ɗanka ka yanka da kanka. Wannan neman girma har yaushe? Eh? Duk unguwan nan sai kowa ana nan ana jira wai sai in ya zo yanka. Shi kuma almajirai suna bin shi a baya. Duk inda ya yi ru ru ru, ga malam nan yau mun yi sa'a ya shigo unguwarmu.
Da ledoji.
Eh?
Shi bai karya ba yanzu.
Eh. To amma da muka zo da mun fara haka ai muka ce jama'a ga yanda ake yanka, muna makarantar nan muna ta faɗa, muna ta faɗa. Yanzu mun samu sauƙi. Yanzu sai a gama lahiyar ma baka san ma yaya kowa ya yi.
Wallahi.
Kuma wallahi abin da kake tunanin ba za ka samu ba za ka samu. Gani yake yi in shi ya yanka dai wannan kam dole ne a bashi wuya.
Da fata.
Tunda shi ya yanka. Sannan kuma a bashi in wani ma sai ya haɗo da wuyan da kai da fata. A ai aje a kai a ba liman.
Amma boka ne
Eh? To yanzu idan aka ce kuma ba shi ya yanka ba, wataƙila wai za a manta shi. Don aka ƙyale haka kawai ai kuma samu ya ragu. Shi fa duniya yake damuwarsa kuma gashi nan bai same ta ba. Yawanci in kuka dubi malaman bidi'an nan wallahi a yamutse suke fa.
Wallahi
To sun ƙi su yi don Allah. In don Allah kake yi, Allah zai tsaftace ka, rigar za ka sa, abincin za ka samu. Shi tsammani yake yi in ya faɗi gaskiya kowa ya gane yadda addini yake, ba sai an zo gun shi ba, kamar ba zai samu ba. A lokacin ne ma za a ga ƙimar ka. Ka faɗa wa mutane gaskiya, wani baka san abin da zai biyo dare ma ya kawo maka ba kuma halal.
Insha Allah.
Ka gani? To Allah ya taimake mu. Wato shi ɗan Zubairu yakan waɗannan addu'o'i, yakan ce la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku mulki gaba ɗaya nasa ne, wa lahul hamdu godiya gaba ɗaya shi ya cancanta a gode masa, don sama tasa ce, ƙasa tasa ce, tsakanin sama da ƙasa nasa ne, abun da ke cikin sama da abun da ke cikin ƙasa da abun da ke tsakanin sama da ƙasa duk lahul mulku, duk mallakarsa ce, kuma mulkin duniya da lahira gaba ɗaya na Allah ne. Limanil mulkul yawma lillahi alwahidil qahhar. Amma babu mai mulkin da mulkinsa zai kai lahira. Iyakaci a san maka Som, a san maka Yola, a san maka Katsina, a san maka iyakaci kana nan ma sai a ƙwace a ba wani. To amma Allah mulkin duniyan nan tun da ya yi ta shi ke da mulkinta, a lahira kuma shi ke da mulki. Zai yi tambaya wa ke da mulki a yau, duk sarakuna da waɗanda suka yi iko su yi tsit, sai shi zai ce lillahi. Mulki yanzu kam ya dawo, dama aro na bayar, duk ya dawo, ya komo lillahi, ya zama na Allah wahid guda, alƙahar wanda ya rinjayi komi da kowa yanzu kam. Kowa yanzu ya yarda. A duniya an yi an yi ka yarda kaki, amma a rannan ka amince. Allah ka taimake mu da yarda tun a duniya. Yardar lahira ba za ta yi maka amfani ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadiru. Allah shine ke da iko akan komi, komi kar ka ware. Amma in ba Allah ba, ba mai cikakken ikon nan. Sai ce la haula, ba ni da dabara ta, wala quwwata, ba ni da ƙarfin kaina. Duk abin da nake nema na san ƙarfina ba zai bani ba, wayona ba zai bani ba, illa billahi, sai da ikon Allah, sai da baiwar Allah, sai da taimakon Allah, sai da amincewar Allah zan samu.
Aka ce in bala'i ya maka yawa, ka riƙa faɗin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Allah zai yaye ma. Don me? Don ka maida wa Allah komi. Wayona, dabara ta ba za ta iya yi mini ba, sai dai abin da Allah ya mun. To ka ci gaba da yin wannan addu'a in bala'i ya maka yawa, ka yawaita la haula wala quwwata illa billah. Sai ce la ilaha illallah, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Wala na'budu illa iyya, ba za mu bauta wa kowa ba sai shi. Lahun ni'ama, don shi ke mana ni'ima. Duk wata ni'ima tasa ce, ba wanda ya isa ya ni'imta ka in Allah bai ni'imta ka ba. Walahul fadlu, duk wata falala ta Allah ce, ba wanda zai iya baka falala in Allah bai baka ba. Walahu sana'ul hasan, yabo mai kyau Allah ya kamata a yi wa. Lalle ya kamata a yaba wa Allah. La ilaha illallah, ba wani abun bauta da gaskiya illallah, sai Allah. Mukhlisina lahu dina, muna nan muna ci gaba da bauta masa, muna tsarkake addinin mu lahu, domin sa. Walau karihal kafiruna, ko da arna ba sa so. Shi kafiri bai so a bauta wa Allah shi kaɗai. To mu kuma haka za mu yi ko da kafirai ba sa so. Sai aka ce masa, me yasa kake faɗin wannan? Ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhallilu bihinna, yana yin hailala da waɗannan kalmomi dubura kulli salatin, a gurbin kowace sallah ta farilla. Allah ya taimake mu. Huwal hayyu, Allah shine rayayye, la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Fada'uhu, ku bauta masa a wajen ibadarku, ku bauta masa wajen addu'arku, shi kadai. Mukhlisina lahuddina, kuna masu tsarkake addini domin sa. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai Allah ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Wato akwai wanda ake ce masa Walid ibn al-Mughira, da shi da muƙarrabansa manyan kafurai ne da aka yi a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai suka zo suka same shi: kaga mu ɗaya muke, dukkanmu masu asali ne a Makka, kai ba Quraishi ne, ba Hashime ne, ya za ka zo mana da wannan abu eh? Don Allah ka fita daga harkar wannan sabon addini da ka kawo, ka dawo ka bi addinin iyayenka da kakanni, mutuncinka da martabarka ya dawo. Kaga yanzu garin nan duk an tsane ka, garin nan duk ba a son ka, da kuma kai abun so ne, ko ina da ana harka da kai, yanzu kowa an dare an rabu da kai. Haba Muhammadu dan Abdullahi, ka tuna fada Aminu ake ce maka, amintacce, yanzu kuma sai zagin ka ake yi, mu kuma baya mana daɗi. Ka ji munafurci, baya mana daɗi. Ka dawo addininka na iyaye da kakanni, a ci gaba da harka da kai kamar da. Kamar yanzu in ka ce kana son sunna, sai kaga kowa bai son ka. Wai me? Saboda ka bi inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce abi. To shi yasa sai suka gaya mar haka. Sai Allah ya ce kul, gaya musu, inni nuhitu, ni fa an hana ni, an a'buda, in bautawa, allazina tad'una, abunda kuke bauta musu, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Kaji Allah, annabi dan gatan Allah, shi idan aka zo aka takura shi, Allah ne zai ce masa ce kaza, ka ce musu kaza, sai su ji abun yaya aka yi har ya gano wannan amsa. Ka ce musu inni nuhitu an a'buda allazina tad'una min dunillahi, ni fa an hana ni in bauta wa abunda kuke bauta masa wanda ba Allah ba. Lamma ja'aniyal bayyinatu, yayin da gaskiya, hujja, dalilai, ayoyi suka zo mini, min rabbi, daga wajen Ubangiji na.
Bayan Allah ya bani Alƙur'ani, ya bani dalilai majingina mai ƙarfi, sannan ku ce in dawo in bari in bi addinin iyaye da kakanni, in dawo ina kiran Lata, in dawo ina kiran Uzza, in dawo ina kiran Hubalu. To an hana ni. In annabi ya ce an hana ni, waye ya hana shi? Allah ne ya hana shi. To kun ga wannan babban abun da Allah ya yi hani da shi a duniyan nan shine shirka. Wannan gabar, inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillahi lamma ja'ani albayyinatu min rabbi. Kaga an hana shirka a nan, to sai kuma umarni da tauhidi. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin. An umurce ni da in miƙa wuya in sallama wa Allah Ubangijin talikai, sai abun da ya ce mini shi zan yi, ba abun da kuka ce ba. Ku dattawan Makka ko? To Allah mahaliccin dattawan Makka ni nake bi, ba ku ba. Ku za ku zo ku tsara mun abun da zan yi, ko Allah ne zai tsara mun? To Allah ya aiko ni a matsayin manzon duniya, ba wai Makka kadai ba, duk duniya ni manzonta ne, kuma addini na sai ya je ko ina. Sannan kuma ba wai duniyar mutane ba, har aljanu. Ku duba, shi kaɗai ba. Kai kuma ƙila ma kun kai biyar a unguwarku, amma tsoro kuke yi wai kar ku yi sunna a fili, za a ƙi ku, za a tsane ku. To annabi shi kaɗai aka turo shi, aka ce masa fasda'a bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina. Ka yi kira akan abun da aka umurce ka kawai, tauhidi kaɗai ta Allah, wa a'rid anil mushrikina, ka kauda kai daga masu shirka, ba ruwanka da wani mushriki, ba zai iya yi maka komi ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Wallahi in ka tsaya za ka yi addini na gaskiya, ba abun da zai same ka, Allah zai tsare ka. In ka tsaya munafurci kuma, sai ka kare a munafuki kawai, baka cimma duniyar ba, lahira ta kubuce. Kaga ka zama ɗan caka midari, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Kai baka cikin yan duniya, baka zama arne sat ba, sannan kuma baka cikin wayancan masu imani ka zama mumini ba. Kana nan a tsakiya, kuma ku tafi jahannama, kai ne a ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Domin munafukai su ake sawa a ƙasa kafin a sa kafirai. Kaga a duniyar da kama ka kafirta ka more ya fi ma. Su ɗan Ubayyu sun samu mugun tarihi saboda munafurcinsu. Allah ka kare mu. To shine sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce masa, to ka ce musu an hana ni bautar duk wani abun da kuke bauta masa wanda ba Allah ba, bayan ga gaskiya ta zo mini daga wajen Ubangiji na. Wa umirtu an uslima li rabbil alamina, an umurce ni da in miƙa wuya in sallama, ba abun da zai yi sai wanda Allah rabbil alamina, Ubangijin talikai ya sa ni. Kaga Allah shine Ubangijin talikai gaba ɗayansu, babu wani abu wanda ba Allah ne Ubangijinsa ba. Don haka musallama wa Allah shi yafi. Kar mu rena Allah mu riƙa tafiya gun bokaye, mu rena Allah mu riƙa tafiya gun malaman tsibbu. Mu kira Allah, mu gaya wa Allah matsalolinmu. Allah shine wanda yake abun sallama mawa. Duk wanda ka sallama wa al'amarinka, kunyata za ka yi, taɓewa za ka yi. Amma in ka sallama wa Allah, Allah zai cicciɓe ka, Allah zai tarairaye ka, Allah zai taimake ka. A duniya in ka samu matsala, to a lahira za ka gane lalle Allah ya tarairaye ka, don zai baka rayuwa ta har abada mai daɗi, wanda kuma daɗin ba zai ƙare ba. Ba tsufa, ƙuruciya ce, ba rashin lafiya, lafiya ce zalla, ba baƙin ciki, farin ciki ne zalla. Amma duniya duk yanda ka samu farin ciki, wataran baƙin ciki zai zo. Duk yanda kake da lafiya, wataran rashin lafiya zai zo. Duk yanda kake da ƙuruciya, wataran tsufa zai zo. Shi yasa Allah a nan ya ce huwallazi.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum. Allah shine wanda ya halicce ku min turabi, daga ƙasa. Asalin halittar mu Annabi Adam da ƙasa aka yi shi. To wani tinƙaho za ka yi? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama daga ƙasa aka halicce ku, kuma cikinta za a maida ku, sannan daga cikinta za a huddo ku taratan ukhra, wani karo na daban, kuma ku je a tsaida ku a kanta a muku hisabi. To daga nan ne kuma za a rabu da ƙasa in an yi dace. Hisabi in yayi kyau, yanzu kuma sai aljanna. Aljanna kuma wani abu ne wanda ba ƙasa ba ne, Allah kaɗai ya san irin wannan abun. Ƙasar ba irin wanda ka sani ba ne, turbatuha ghairu turbati allati arafta. Turɓayarta ba irin turɓayar da ka sani ba ne, Malam Musa. In ka je za ka sha mamaki. Wallahi, lokacin da za a gyara ma gemun nan ka gan shi, malam.
Baki ƙirin.
Yo gemu ne ma?
Eh.
Haba.
Ba gemu.
Gemun ma matsala ne a can ai.
Eh.
Wasai kake, duk inda aka taɓa kawai sumul kake kyakkyawa. Babu halitta da za a kwatanta maka a nan yanzu wanda za a ce kayi kama da ita, kayi kyau. Duk abin da za a kwatanta maka kawai an kwatanta maka da mummunan abu ne. Kyau a can yake. To ya kamata mu nemi can. Kar mu tsaya mu takaita rayuwarmu a duniya mu rasa can. Wallahi in muka rasa ka can kuma za a zo a yi munin da babu munin da za a kwatanta maka da shi a ce ga munin. Wallahi duk munin da aka nuna ma a duniya, inda za ka ga ɗan wuta za ka ga ashe wannan abun kyakkyawa ne. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Ranan da fuskoki za su yi haske, wasu kuma su yi baki kirin, irin bakin da baka taba ganin irin shi ba. Allah ka kare mu. Allah shine khalaqa, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku min turabin, daga turbaya, summa min nutfatin, sannan ya maida halittar ku daga mani. Bayan Annabi Adam, sauran zurriyar kuma da maniyin namiji da maniyin mace. Idan miji da mata suka sadu, sai a ɗauki maniyinta, sai a haɗa da maniyin mijinta, sai a halicci halitta. Shi yasa Allah ya ce a yukhriju min bayni sulbi wat tara'ib. Wannan ruwan da ake halitta da shi, yakhruju, yana fita, min bayni sulbi, tsakanin bayan namiji, wat tara'ib, da karankarmar ƙirjin mace. Shi maniyinsa daga sulb yake gangarowa, nata kuma daga tara'ib yake gangarowa. Idan suka haɗu suka shiga mahaifa, sai Allah ya halicci abin da yake son ya halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala gwani. Wannan fa shine gwani. Gwani kenan. Allah ba? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Yanzu a ce akwai mai hukunci sama da Allah wanda za a ce ya fi Allah iya hukunci? Ba ƙwararre kamar Allah. Shi yasa sai ya ce thumma min alaqatin, wannan ruwan maniyin idan ya je ya zauna, kamar yanda hadisin ɗan Abbas ko? Ɗan Abbas ne ko? A cikin Arba'una Hadisan yake cewa, wato inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa. Kwana 40 wannan maniyin zai yana zaune a mahaifa. Sannan daga baya sai a maida shi mai alaƙatan, sai ya koma gudan jini, shi ma 40 yauman, shine mithlu zalika. Sannan ya kunu mudgatan, ya koma ya zama gudan tsoka, kamar ya tsokar da bata wuce yankan da za a iya sa a baki ba. Kwana 40 yana maniyi. Bayan kwana 40 ya koma gudan jini, ya yi kwana 40 a matsayin gudan jini, sai ya juya ya koma tsoka, ya kwana 40. Thumma yursalu alaihi al-malak wa yunfakhu fihi ruhu. Sannan a aiko masa mala'ika ya fura masa rai. Duk lokacin fa baki sani ba, mala'ika har ya je har ya sa rai.
Kai Allah gwani. Ita fa bata san ma ana yin wannan hidimar a cikinta ba. Ita da take ɗauke da cikin, an shiga an yi kaza, an maida shi kaza, an juya shi ya zama kaza, an juya shi ya koma kaza, an zo an sa masa rai. Duk ita bata san sanda ake wannan zirga-zirgar ba, balle uban goga yana can ya tafi shungulla. Allah ya gama, in an haifi ɗan, wai kuma sai a ɗora shi akan hanyar kafurci. Maimakon a ɗora shi akan hanyar mahaliccinsa da ya yi wannan aikin ya halicce shi don bauta, ba za a ɗora shi akan ibada ba, sai a ɗora shi akan kafurci. Allah ka kare mu. Yo wa summa menene? Summa wato bayan nutfatan, summa wato alaqatan, sannan summa yukhrijukum tiflan. Sai Allah ya fito da ku kuna jarirai. Tiflu din gashi kamar mufradi ne, amma ana amfani da shi ne a jami'i. Sannan sai Allah ya fito da ku wato tiflan, kuna jarirai. Ko akwai wanda ya fito da gemu?
Akaram kallah ba mai tsayawa wallahi.
Eh?
Gojin ba za ta tsaya.
Kowa jariri ya zo. Duk sanda aka haife kan nan kana sumul ɗinka, kyakkyawa, tafin hannunka nan luwai-luwai. Yanzu ka duba kaushi, ka dubi kanta. Dama haka Allah ya ce wa Annabi Adam, in ka kuskura ka saba, to za ka koma duniya fatashqa, kai ta wahala. Duniya gidan wahala ne. Lokacin da muka zo daga wani wurin da ba duniya ba, luwai-luwai muke, gwanin sha'awa. To yanzu ka duba yadda muka koma. Kowa wani yana da tabo ya kai biyar.
Nawa? Ai wannan baya da tabo ma malam.
Eh? To Allah ya kyauta. To wannan ya kamata mu nemi lahira wallahi, can inda ba a tabo. Sai Allah ya ce, summa litablughu ashuddakum, sannan sai ku kai ƙarfi. Kaga marhala marhala ce. Aka fita daga marhalar maniyi, aka dawo marhalar jini, aka koma marhalar tsoka, aka dawo marhalar halitta, an sa rai kana ciki, sannan sai marhalar aihuwa, ka fito kana jariri, sannan kuma sai marhalar yarinta, ka dawo har kana tatata, sai ka dawo kuma ka kai ƙarfi. Ashuddakum, lokacin da ka kai ka kawo ƙarfi yanzu kam kana cewa ko da uban wa za ku gwabza. Da kuma in aka yadda ka kiyashi ma sun ishe ka. Summa litablughu, summa litakunu shuyukha. Daga nan kuma sai a koma tsoho. Kai yanzu wanda wannan abun yake jira, wannan abun yake jiranki, yake jiran mu. Yanzu kina jin kina nan a ƙuruciyarki, to wata rana tsohuwa za ki zama. Kana nan kana ji da ƙuruciyarka, wata rana tsoho za ka zama. Fuskar da da in ka dubi madubi kana ta murmushi, kana jin daɗi, Allah ya yi maka halitta mai kyau.
Eh.
Wataƙila ma baka gode wa Allah, ya dai ka ce kai gaskiya fa ni ubansu ne.
Uban suwa?
Oho. Eh, ita kuma ta kyara nan, ta shafa nan, wallahi wata ran duk fodar duniya in za a tara maki ki shafa, wallahi ba za ki kyau ba. An gama ya mutsewa a lokacin da kuma in kin duba madubi ke da kanki za ki ce kai wannan fa ko fita ne fa ba zan rasa manema ba. Shaiɗan kenan.
Wallahi ta haihu.
Eh, Allah ya sauƙaƙe. To ga lahira inda ba za a canja kala ba. Mutum fa yana yaro ya zama dottijo, daga dottijo sai ya zama tsoho tukub tukub kuma.
A lokacin.
A lokacin fa ba abin da za a baka ka ji daɗi wani matsayin in ka kai shi.
Eh?
Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul hajji ya ce, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min albasi. Ayar tana baka gano inda take ba. In kuntum fi raibin min albasi, in har kuna shakkar ba zan iya tada alkiyama ba, alkiyama ba za ta tsaya ba, to ku tuna fa inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, min turabin, daga ƙasa, summa min nutfatin, sannan kuka koma maniyi, summa min alaqatin, sannan kuka koma hal alaqa gudan jini, summa min mudgatin, sannan kuka koma tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, ko linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u. Ku duba fa, Sannan kuma ya ce kuka dawo daga tsoka muka halicce ku, akwai wanda yake tsokar ɗin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Akwai wanda za a cika mata halittar ta cif, a yi mutum namiji mai cikakkiyar halitta ko mace mai cikakkiyar halitta, wa ghairi mukhallaqa. Akwai wanda ma ba za a halicce ta cikakkar halitta ba, sai cikin ya lalace. Ko ba taɓa gani ba? Akwai wannan duk akwai hikimar da Allah ya sa ya yi haka. Kar ka ɗauka wai in kun haɗu kawai kun yi cikin shi kenan dole a yi ɗa. In Allah ya ga dama sai a yi ta cikin yana lalacewa, a yi ta cikin yana lalacewa. Don akwai mukhallaqa, akwai ghairu mukhallaqatin. Sannan kuma ya ce wato za ku kai wani lokaci ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Ƙarshe ku kai wani lokacin da za ku dawo arzalil umuri, mafi ƙasƙancin rayuwa kenan. Har ka dawo likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, mutum ya dawo da abin da ya sani bai san shi ba yanzu. Sai an zo sai ya yi haka, ya ɗaga fatar girarsa ya duba ya ce ummoye? Ce a hetta yam baba min fa Awwalu maɗa. Ce ka moye ne Awwalu? O yejjiti ma mo woodi ɓiɗɗo Awwalu. Bu'i mo foofa. Yana da rai. Ya ɗaga, ya ɗaga, ya ce waye ne wai? Ce Awwal ɗinka ne fa. Ya ce Awwal. Waye kuma Awwalu? Eh?
Sai ita kuka.
Ka dawo jariri. Ba ka san komi ba yanzu, abin da ka sani ma ya lalace. To sai dai ba kowa Allah yake maida shi haka. Waɗansu suna samun su tsufa da basirarsu, amma kuma fa kuzari kam dole ya kubuce. Tes zai rage. Jin daɗi da za ka yi wa katifa a lokacin sai ka ce na jippineya. A ɗora shi a katifa ya ce kai ji ciwo, ku sauke ni. A sauke shi ce on mbarayam. Kashe ni za ku yi? Shi fa kawai ya yi expire. Ya wuce inda da yake. Duniya in ma baka mutu ba wallahi za a daina biki da kai. Kai akwai lokacin da fa kai ne gidanka ne, baban gidan ne, duk saurayi da dottijon da ya fito ɗanka ne, amma sai a yi abu a gidan ba a yi shawara da kai ba.
A ba a yi wallahi.
Don ka wuce zamaninka yanzu ba kai kana duniya ne kawai. Sai a zo a shirya mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Shi bai sani ba. Sai wai ya nake ga kaman taro nake ji, ce eh ai tattaɓa kunne ka samu. Shi bai san ma ana biki ba, kuma yana da rai. Wallahi lokacin zai zo in dai an ƙyale ka da duniyan nan an ka barka da ita, to za ka kai lokacin da baka san komi ba. To kaga wannan ba abu ne da za ka tsaya ma har kana abun nan ba. Allah ya ce linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci wanda aka ambata wa kowa. Wani kwana 40 aka bashi, wani kwana 3, wani kuma ran aihuwa, wani kuma tun yana ciki Allah zai cika, zai sa masa cikawarsa. Gashi an masa ran an yi komi, amma shi ba zai zo duniya da rai ba, yana ciki sai ya mutu. Ya ce wallahi ɗan ne ya mutu a ciki. To iya wannan lokacin aka yanka mana. Wani kuma sai ya shekara 40, wani kuma 100, wani 100 da wani abu. Don kowa ya kai ajalinsa. Allah ka taimake mu. Litablughu ashuddakum, sannan kuma summa litakunu shuyukha, ku dawo tsoffi. Wa minkum man yutawaffa, daga cikinku akwai wanda zai mutu min qablu, kafin ya zama tsoho akwai wanda zai rasu. Wali tablughu ajalan musamma, don kowa ya kai ajalinsa da aka ambata masa. Wallahi duk rintsi ba za ka wuce kwanakin da aka yanko ma ba. Duk yanda kake da gata, in kana da gatan da ya fi na kowa gata, kwananka in ya kare dole ana kallon ka za ka mutu. In kai ne ka fi kowa rashin gata, kwanakinka ba su kare ba, wallahi sai masu gata su yi ta mutuwa. A ce ka duba mahaukacin nan, ruwan sama ya dake shi, yana kan bola, corona ba ta kama shi ba. Garkeke ƙato in yayo kanka da sanda sai ka gudu. Kuma a waje yake kwana, abincin bola yake ci. Duk cututtukan da kuke cewa shi ba sa masa komi, shi dai mahaukaci ne kawai, hankali ne babu.
Amma Allah ya tsare shi. Ko ba ku taɓa ganin irin wannan girka girkan mahaukatan ba? Gashi ƙato lafiyayye amma ba hankali. Ya ci abin sai kun yadda mangoro kuda ya yi jaba jaba da shi. Kwalara ko? To shi zai zo in ma kudan ya kuskura sai a haɗa da shi.
Shi ma ya zama nama.
An taɓa yin wani mahaukaci a nan, in ya je wajen masu kifi irin wanda suka rube ɗin nan aka zubar, shi zai ɗauko sai ya zo ya hura wuta, ya hura wuta, sai ya ƙara. In ya ƙi wutar ta ƙi kawai sai ya cire kawai ya kama ci haka nan. Kuma he fito yana yawo.
Kuma ƙato ne wallahi.
Eh, kai kuma ka je kemis kwalara ta kama ka. Shi kuma baya kwalara. To kwanakin kan nan sai ka cika su, ba za a nakasa maka ba. Shi yasa ake cewa wai mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Ka san Bahaushe wajen mubalaga. To Allah ya taimake mu. Wala allakum taqiluna, irin waɗannan ayoyi Allah yana karantar da ku su ne wai ko ku zama masu hankali. Don ku zama masu hankali, ku gane wa ya kamata ku bautawa, ku gane waye mahaliccinku, ku gane ni'imar da duk kuka gani kuna tare da ita Allah ne ya maka. Kar ka ga ka samu mota kana ciki, ka biyo cikin caɓalɓali ka watsa wa masu tafiya a gefen hanya, ya ce matsalar talaka kenan. Yanzu nan sai sun zage mu.
A ba dole zage ka wallahi ka watsa min taɓo kan.
Eh, wai matsalar talaka kenan. Yanzu nan fa sai sun zage mu. Kamar mu muka ɗora musu talauci.
Eh. To in ba ku ka ɗora mana ba sai ka watsa mana taɓo.
Haka na ji wasu wata rana suna faɗa. Wai sun watsa wasu ruwa suka tsaya suna haka suna kallon su. Wai yanzu nan fa sai su zage mu fa.
Wallahi za mu zage su.
Kai, matsalar talaka kenan. Kamar mu muka ɗora musu talauci. Allah ya sauƙaƙe. Duniya Allah yana karantar da mu ne ya ce don ko za mu zamanto masu hankali. Allah ya ce,
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwallazi, Allah shine yuhuyi yake rayawa, wa yumitu yake kashewa. Wannan fa aikinsa ne shi kaɗai. Shi kaɗai yake rayawa kuma shi kaɗai zai kashe. Allah ya ga dama ka rasa ɗa shekaru kawai sai ya yi maka ɗan. Kana murna ka tanadi irin walimar da za ka yi, sai ya kashe shi a ciki. Sai a haife shi ɓari. To shi yake rayawa kuma shi yake kashewa, ya ka iya? Kuma Allah shi yake rayawa shi yake kashewa. Wani sai ka gan shi yana raye kafiri, Allah bai raya shi a matsayin mumini ba. Wani kuma ya ga bai da gata, gashi mumini, ga 'yan gata kuma 'yan iska. Allah ka kiyaye mu. Wallahi shiriya in ta samu mutum ya gode wa Allah. In Allah ya shirye ka, ka ganka kana riƙe da addini, ka gode wa Allah. Gata wani lokacin baya yi. Yanzu 'ya'yan malamai nawa ne suke zama 'yan iska? Kaji ana ce musu rago da wutsiyar kare, ɗan malam, ɗan malam kaki halin malam. Eh, ko kuma ana cewa ɗan alhaji, ɗan alhaji gatan gayu. Eh, wai ɗan alhaji gatan gayu. Ya je ya kwaso kuɗin Alhaji ya zo ya taraba wa 'yan iska. Eh, babban yaro, babban yaro ya zo. Ga kuma 'ya'yan talakacin sun zama mutanen kirki, suna karatun Alkur'ani, suna shiga salatul jama'a, sun zama mutanen ƙwarai. Ga kuma ɗan alhaji ɗan gata ya zama ɗan iska, ga ɗan malam ya zama ɗan iska, ga ɗan sarakuna yarimomi nawa ne 'yan iska za a gansu. Wani ma gidan burkutu yake shiga, gidan da ya fi lalacewa, kuma yarima ne ɗan sarauta. Ɗan talaka kuma in ya zo gun masu ya toshe hanci. Allah ne ya shirye shi. Allah ka daɗa shiryar da mu. Sai Allah ya ce,
Za mu kwana nan ina ganin lokaci.
eh? Lokaci ya yi? Eh? To ayar ba ta ƙare ba. Huwa allazi yuhyi, Allah shine ke rayawa, wa yumitu yake kashewa. Fa idza qada amran, Allah in ya tashi zartar da al'amarinsa, fa inna ma yaqulu lahu kun, abin da kawai yake cewa abun kun, kasance, fa yakunu, sai abun ya kasance kawai. Wato Inna amrallahi bainal kafi wan nuni. Al'amarin Allah tsakanin kaulasan da nun guda yake kawai. In an ce ka faro kuɗin nan, kafin ka ce wun ɗin nan ya ɗaure nun guda har an gama. Bainal kafi wan nuni, kun fayakunu kawai, sai abun ya kasance. Allah ka taimake mu. Na'am. Na'am. Wai ya ce, malam, meye hukuncin mutumin da ya ce wa matarsa wai in ta sake yi masa magana akan aurenta?
A.
Wannan wawa ne.
Wawa ma wallahi.
Wai in ta ƙara yi masa magana kan aurenta.
Ai ni ma wasu
Eh? Idan kuma mun yi kuskuren karanta shi, sai ta sake rubutowa. Ok, ‘ya'yansa ne. ‘Ya'yansa magana.
Ko ƴaƴansa.
Ita matar ce a shi.
Eh.
Malam, ya hukuncin mutumin da ya ce wa matar, wato matansa in ta ƙara yi wa ‘ya'yansa magana bakin aurenta? Ina tsammanin karatun ya fita yanzu.
A. Suna
‘Ya'yansa ne, watakila matar tana da kirki, tana yi musu tarbiyya don ba ita ta haife su ba, ko kuma ita ta haife su, amma tana matsa musu, shi kuma gaɓotari ne, bai san addini ba watakila. To shi sai ya riƙa ganin ana matsawa 'ya'yan shi. To in ta matsa ta matsa, wai to in ta sake musu magana ma akan aurenta.
Wannan ya kai wawa.
Wannan wawa ne, Allah ya shirye shi. Allah ya ganar da shi. Gaskiya wannan ya kamata mutum ya riƙa, kar ka yadda ka riƙa cewa akan aure, akan aure.
Akan kalla.
Eh?
Yaya in ta sake masa magana, shikenan auren ya ƙare ko kuwa?
Eh, in ta yi musu magana shikenan akan aure, amma ba wai kowace magana ba.
To.
In sun yi abun da yake magana ɗin akan hakan, ya ce zai takura su, ya ce ta ce za ta takura su kenan ake nufi.
Na'am.
In ta sake takura musu, to akan aurenta. To in fa har aka yi irin wannan matsalar ta takura ɗin ya dawo, to shikenan akan auren ne.
Eh.
In dai ya ce in kika yi kaza akan aurenki, to tana yi auren ya mutu.
Allah sani a matsayin saki nawa?
Eh?
Matsayin saki nawa?
A wannan sai a bar shi a ɗaya. Eh, don a samu ya maido. In ma in ya ce kwata-kwata auren ki ya mutu, to kwata-kwata kam uku ne.
Malam.
Yauwa, in fa kika sake yi wa 'ya'yan nan nawa magana akan abu kaza, to aurenmu ya yanke kwata-kwata. To yanzu kam saki uku ne.
Akan kalla.
Eh, amma akan aurenki to zai iya zama ɗaya. Na'am.
Shikenan dama in ce bakin aure, in ce bakin aure.
Na'am.
In ce bakin aure shikenan, ashe da sauran biyu kenan.
Eh, amma idan shi ya ce uku yake nufi kuma shi kenan. Amma in ya ce ɗaya yake nufi, to za a bar shi a ɗayan sai ya maida ta. Don haka a daina yin irin wannan, Allah ya kare mu.
Malam,
Na'am.
wai ya hukuncin mutumin da aka biyo shi rankon azumi ɗaya, bai yi azumin ba har aka zo aka shiga wannan? Ko ya ɗora?
Eh, in har rashin lafiya ne ta hana shi ko wata matsala ta takura shi na dole, yanzu sai ya gama wannan sai ya biya wancan ɗayan.
Ɗaya zai yi kenan.
Amma eh, ɗaya zai yi, amma in sakaci ne, to bayan ya yi ɗayan sai ya ciyar da mudu. Ya samu lokacin da zai biya ɗayan amma ya ƙi biya har Ramadana ya dawo, to bayan ya biya kuma zai ba da mudu.
To ɗaya za a yi musu ko?
Eh, in ɗaya ne mudu ɗaya.
To,
Eh, mutum ɗaya za ka ciyar in ɗaya ne.
to
In biyu ne ma biyu, in uku uku.
bayan an gama wannan azumin kenan.
Eh, a in wani azumin ya zo dole wannan za ka kama sai a ci gaba da yi, ba za ka biya Ramadana cikin Ramadana ba.
To shi kenan.
Yauwa.
Akan kallahu.
Na'am.
Tambaya akan abin da ya shafi sahun sallah.
Mm.
Ina ne akwai inda shari'a ta nuna inda ya kamata a fara sahu?
Sallah?
Eh, abin da ya kamata idan liman ya tsaya ba ku da yawa bayan liman, za ku tsakaita liman.
Na'am.
Liman ya zama kun sa shi a tsaki, kuna yana gaban ku cak.
Na'am.
Kun gane? To daga nan kuma idan wasu suka zo sai su cika hannun dama, sannan a ƙarasa na hagu. Sannan daga nan jama'a in suka fantsamo hannun dama za a riƙa ɗauko sahu hannun dama. Wannan.